Lokacin da Majalisar Tarayya ta tara ke shirin kammala wa'adinsu na ayyukan da suka gabatar. A gefe guda dai an san cewar wannan majalisar wakilai su ne suke wakiltar shiyoyinsu da kuma ɓangarorinsu na jihohi daban-daban a can majalisar tarayya. Mun fito ne domin jin ra'ayoyin mutane dangane da yaya suka ga ayyukan da waɗannan majalisar wakilai suka aiwatar a tsawon wa'adin da suka ɗauka suna aiki da kuma wakiltar al'ummar Najeriya.
To a tsari na gaskiya gaskiya ban gamsu ba. Saboda da dama su aikin su dokoki ne. Amma akwai dokokin da ya kamata a ce bai kamata a ce sun wuce ta gabansu ba. Amma kuma sun riga sun yi su. Sakamakon abubuwan da aka riga aka yi, kama kan lafta a ƙasa bashi, kama kan matsala ta mai, har yau ba wata doka da suka yi wanda za a ce talaka sun gamsu da ita. To fata na da zan yi dai guda ɗaya ne. Allah ya sa kar su taka sahun waɗanda suka gabata. Shi ne ban fata na, saboda in aka ce sun taka, to gaskiyar magana za a koma gidan jiya ne. Babu wani abu da ya samu don wannan majalisa ta taran nan ba ta yi wani abu na ku zo mu gani ba. Magana ta Allah, su dai sai su waɗannan ɗin Allah ya sa kasa zama dan 'yan amshin shatan shugaban ƙasa.
Zahirin gaskiya ban gamsu ba. Dalili kuwa, duk abin da muka zaɓe su su yi, duk da dai Ubangiji shine yake yin 100%, amma gaskiya ni ban gamsu da abubuwan da aka yi ba ma. Harkar tsaro ba mu samu ba, hanyoyi ba mu samu ba, wutan NEPAn nan ta gagare mu, hatta ruwa ma yanzu muna siyan shi ₦70, ₦100. To gaskiya ban gamsu ba.
To maganan gaskiya, wa'yansu sun yi ƙoƙari, wa'yansu kuma zuwa wurin suke don personal interest ɗinsu. Amma ni shawaran da zan bayar, wa'yanda za su shiga yanzu su san fa amana ne aka zaɓe su. Kuma ba a zaɓe ka don ka je ka zauna wurin nan ba ka ci daɗi ko ka karɓi allowance ba. An zaɓe ka ne don ka je ka taimaka wa al'umma.
Sai dai majalisar tarayya a hukumance ƙasa ce ta ƙirƙire su, kuma ta ƙirƙire su ne domin su rage mata wani nauyi na al'umma wanda za ta wakilce su, ko da ita gwamnatin ba ta zo ta yi ba, amma tana da waɗanda za su yi mata wannan aikin. To majalisar da ta gabata, tsakanin da Allah, wasu sun yi iya gudun ruwansu, sun yi aikin da ya kamata su yi, wasu kuma tsakanin da Allah sun je majalisa ne kawai sun zauna.
Kaɗan daga cikin ra'ayoyin al'ummar Najeriya kenan akan majalisa ta tara, tare da kuma yin fatan alkhairi a ga majalisa ta 10 da suke shirin shigowa domin wakiltar al'ummar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Asma Uba Muhammad, Tambarin Hausa, daga birnin Kanon Dabo, Najeriya.